أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa na cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka. Muna nan a cikin bayanin fassarar littafin Akhdari da muke ciki, insha Allah, a inda wannan shine zama na 14 a cikin tafsirin namu na littafin Akhdari. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da ku ga baki ɗaya saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A wancan sati, ko a ce a wancan zama da muka zauna, mun zauna mun tsaya ne a daidai wa man salla bi gairu wudu'in amidan fa huwa kafirun wa iyadu billah, anan muka kwana insha Allahu. To yanzu insha Allah za mu tashi faslun, wannan fasali kenan da zai yi bayani ya jibul gusulu, wanka ya wajaba, minas salasati ashiya'an, minas salasati ashiya'a, saboda abubuwa guda uku. In dai ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku ya faru, to lallai wannan wanka ya wajaba a ciki lallai. Kamar yadda yake mana bayani, na farko abubuwa guda uku nan, aljanabatu, janaba in ta samu lallai wanka ya wajaba. Wal haidu, da jinin haila, shi ma idan ya samu wanka ya wajaba. Wanne fasu, da jinin biki, jinin haihuwa kenan, in ya faru lallai wanka ya wajaba. To anan sai ya ce fal janabatu qismani, shi janaba ya kasu kashi biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin guda biyun nan shine hurujil maniyi, fitan maniyi, bilizzatin, da jin daɗi, mu'tadatin, na al'ada, fi naumin, a cikin bacci, aw ya ƙazatin, ko a farke, bi jima'in, tare da jima'i ne, ma'ana mutum ya kwanta da matansa ne, au gairihi, ko kuma da waninsa, ma'ana ba ya kwanta da mace bane kuma ya fito masa. Wasani, na biyun, tunda ya ce ya kasu kashi biyu ne, to na biyun shi kuma mugibul hashfati, shine ɓoyuwan hashfa. Menene hashfa? Shine kan kaciya ya ɓuya fi farjin, a cikin kafa, ma'ana fi farjin, a cikin farjin mace. Nan babu sharaɗi sai an yi mani, ya dai shiga cikin kafan, wanka ya wajaba. Ya ce fi farji, a cikin farji. Wannan shine kashi biyu na mani. Ya ce wa marra'a fi manamihi, duk wanda ya gani a cikin baccin shi, ka annahu ya jami'u, kaman shi yana yin jima'i da mace, Koko ita macen ne ta mafarki kamar ita tana yin jima'i da wani namiji? To walam amma walam ya kharji minhul maniyu, amma maniyi bai fito mashi ba, ma'ana a baccin, amma ya ga daina kwanciya da mace amma bai yi maniyi ba, amma ta ga tana kwanciya da mace amma bata ga maniyi ba a zahirance. Shi ya ce walam ya harji minhul maniyu, maniyi bai fito mata ba, bai fito mashi ba, fala shay alaihi, babu komai a gare shi, ma'ana babu wankan da zai yi kenan. Wa man wajada fi saubihi, duk wanda ya samu a cikin baccin shi maniyan sai ya ga maniyi. Wa man wajada fi saubihi, wanda ya samu a cikin tufafinsa maniyan sai ya ga maniyi ya bisan busasshe. Mutum ne a cikin kayansa sai ya ga maniyi busasshe, amma la ya diri mata asabahu, bai san wani lokaci ne wannan maniyin ya same shi ba. To abin da ake gaya masa, igita sala, sai wanka, wa a'ada ma salla, sai ya mayar da abin da ya sallata min ahiru naumihi, na daga ƙarshen baccinsa, na maha da yi wannan baccin fihi a cikin wannan kayan, zai rama wa'innan sallolin. Wannan shine fassaran kalma kenan. Insha Allah za mu yi bayanin abin da Allah ya sawwaka cikin lamarin insha Allah. Ya ce yajibu gusulu, wanka yana wajaba min salatu ashiya'an, saboda abubuwa guda uku. Na farko aljanabatu, janaba. Janaba in ta samu mutum ko ta samu mace, wannan wanka ya wajaba, wajibi ne mutum ya yi wannan wankan. Wal haidu, sai jinin haila. Idan mace jini ya zo mata kuma jinin nan ya ɗauke, wajibi ne ta yi wanka na haila. Wanne fasu, sai jinin haihuwa, jinin biki kenan. Menene? Idan mace ta haihu wannan jinin haihuwan ya riga ɗauke, wannan wanka ya wajaba a gare ta. To shi a nan wurin kito bal janabatu, shi janaba kismani, ya kasu ne kashi biyu. Ahaduhuma, ɗayansu khurujul mani, nan fitan mani, idan mani ya fito bilizzatin, da jin daɗi, mu'tadatin, na al'ada. A nan kuma fi naumin, a cikin bacci ne, auya ƙazatin, ko a farke. Bijima'in, shin ya kwanta da mace ne, au gairi, ko haka nan a farke ne yayi. A taƙaice wannan bawan Allah idan har yayi ya gama ni, to lallai wannan wanka ya wajaba ya kama shi. Karatun da ke nan wajen shine ya gaya mana fitan mani da jin daɗi. To a nan shine masana ilimin fiƙihu sai suka ce to yanzu da a ce mutum Allah ya kiyaye sai ya ga ko aka kama shi, waɗansu kama shi saboda bala'i da musifan azaban da ake masa ne kawai sai ya gama ni. Wannan tunda an kawo sharaɗin bilizzatin, wannan saboda bala'i ne ya sa ya abun nan, wannan wanka bai zama wajibi a kan shi ba. Sai kuma aka ce cewa da a ce alkiyaye mutum kawai sai ya taka wuta saboda tsaban bala'i na wuta, kawai bai san ma lokacin da mani ya mani ba, inda har ya ga maniyin wannan saboda sharaɗin an kawo bilizzatin, to wannan bai zama wajibi sai ya wanka ba saboda ba cikin sukuni ko natsuwa ne ba. Wannan abin da ke nan wajen kenan. Kuma auya ƙazatin, Fi naumi, a cikin bacci, ma'ana mafarki ne yayi yana kwanciya da mace, kuma sai ya yi maniyi a mafarkin, kuma ya farka ya ga maniyin, wannan shi ma wanka ya kama shi. Ko kuma auya ƙazatin, ko a farke ne ma, a'a ba mafarki ne yi ba, a zahiri ne ya kwanta da mace kuma ya yi mani, wannan wanka ya kama shi. Bi jima'in, shin da jima'i ne ya kwanta da mace ne zahiran, au gairihi, ko waninsa, menene waninsa? Ko ya dinga wasa da gabansa ne har yi mani, ko wani ne ya dinga mashi wasa da gabansa har yi mani. Wannan inda har mutum ya fitar da mani, wannan labudda wannan wanka ya kama shi. Wathani, sai na biyu, mugibul hashifati, ɓoyuwan kashafa shine kan kaciya fi farjin, a cikin farjin mace. Idan mutum ya ɗauki al'auransa ya saka a cikin farjin mace, ba sharaɗin cewa dole sai ya yi mani. In dai kan kaciyansa ya shiga ciki, to wanka ya kama shi ciki, ya kama shi ba sai mani ba. In yi maniyin ma wanka ya kama shi, in ma bai yi ba wanka ya kama shi, in dai har ya saka farjinsa a cikin al'aurarsa a cikin farjin mace. Wa marra'a fi naumihi, wanda ya ga a cikin baccinsa ka annahu ya jami'u, kamar shi yana yin jima'i, ko mace ne ta yi mafarkin kamar wani namiji na saduwa da ita, amma walam ya kharij minhul mani, amma mani bai fito mishi ba, to wannan falashi alaihi, babu komai a gare shi, babu wani wankan da zai yi in dai har ya kasance a cikin wannan halin. Amma da a ce ya farka ne ya gama ni, to lallai wannan wanka ya kama shi. Wa man wajada fi saubihi, wanda ya samu a cikin tufafinsa maniyan, kawai sai ya ga mani ya bisan busasshe, la ya dari, amma bai san mata asabahu, wani lokaci ne ya same shi ba. To igtasala, sai ya wanka, wa a adama salla, sai ya mayar da abin da ya sallata min ahir naumihi, na da ƙarshen baccinsa da ya yi nama hafi, wanda ya yi bacci da wannan rigan. Misali, sai a wannan rigan da ke jikin shi ne ya gani, to sai ya lissafa yau kwanan rigan nan nawa a jikina. Misali sai ce yau kwananta 3, to shikenan sai ya je ya wanka. In yi wanka yanzu sai ya zo ya rama salloli na kwanaki 3. Sannan ko kuwa a yau kwanan rigan nan 2, amma yau na gani, to sai ka je kai wanka. Idan ka je kai wanka, sai ka zo ka mai da sallolin kwanaki 2. Ko ku ai jiya ne na sa rigan nan, amma yau da safe kuma na ga wannan maniyin, to lallai shi kuma sai ka zo kai wanka. In kai wanka sai ka mai da sallolin daga jiya zuwa yau, daga lokacin da ka sa rigan zuwa yau kenan. Wannan shine hukuncin da ke wannan wajen. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure a ciki Allah ya mana gafara saboda albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya taimake mu ya fahimtar da mu addinin zahiri da baɗini saboda albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim daga Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tsaya mana, Allah ka biya bukatunmu, kowa da bukatansa na alkhairi Allah ya biya masa. Duk abin da muke tsoro Allah ya kiyaye mu. Wannan ƙasa namu Allah ka ba mu zaman lafiya da ƙaruwan arziki da kwanciyar hankali. Duk abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya shiga cikin lamarin. Duk abin da ya dame mu Allah ka yi mana maganinsa saboda albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.